رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta 6 ne ga wata ko Safar, shekara ta 1444 hijira da biyar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 24 ga watan August shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihina, muna darasi na huɗu kenan insha Allah, a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna babi ne na farko, babul ikhlas wa hidarin niyya da Imamun Nawawi ya kawo, Allah ya masa rahama. Mun karanta hadisi na farko, lokaci ya ƙure mana, ba mu iya kaiwa ga ainihin wato hadisi na ƙarshe ba, sauran hadisai ba. Hadisin innamal a'malu binniyat mun yi bayani a kansa daidai gwargwado, illa iyaka akwai abubuwan da ya kamata mu ɗauka a cikin hadisan ko a cikin hadisin kamar haka. Na farko dai yana nuna mana duk aikin da musulmi zai yi ya kamata ya sa niyya. Wannan aikin maksuda ne li zatiha, kaman aikin da mai zaman kansa ne, kamar sallah. Duk wanda ya yi sallah bai yi niyya ba, bai da sallah. Kamar azumi, duk wanda ya yi azumi ba tare da niyya ba, ya yi ni da yunwa kawai, sai bayan magariba mai ci kai, ai ina gama gwandan a ce ma azumi na yi. A'a, Allah bai zai baka niyya ba, ba zai baka lada ba tunda baka yi niyya ba. Haka in ka ɗauki wani abu ka ba wa wani, in baka ƙudurta niyyar mai ka bashi kyauta ne ko sadaka ba, shi ma dai in Allah yana ba da lada, baya ba da aiki, baya ba da ladan aikin da aka yi shi babu niyya. Da haka wajibi ne duk abin da mutum zai yi ya yi niyya. Tsarki ma sai ka yi niyya. Ikhlasi da ake magana, yin abu dan Allah, ba a taɓa yin abu dan Allah ba tare da kyakkyawan niyya ba. Idan ka ji an ce wani ya yi abu saboda Allah, to niyyarsa ce, zuciya ce take da kyau. Babu wani saɓani tsakanin malamai dangane da wannan magana. Abu na biyu, ita niyya a zuciya ake yin ta jama'a. An-niyyatu mahalluha alqalb. Niyya ba furta ta ake yi ba. Duna lisan, wannan bittifaqil ulama, tare da ittifaqi na malamai gaba ɗaya, ba a furta niyya da ainihin wato harshe, a cikin zuciya ne, dan daman kaya ne na zuciya. Ka ƙudurta za ka aikata kaza, ka ƙudurta za ka aikata kaza, ba sai ka fito ka ce ka furta da bakinka ba. Shi yasa malamai suka ce at-talaffuzu bin niyyati bid'a. Lafazi da niyya, mutum zai yi wani abu ya lafasta niyya din, to wannan bid'a ne. Kamar misali, mutum zai yi azumi sai ya ce, ya daga hannu ya ce nawaitu siyam, na yi niyyar yin azumi, da lafazi bid'a ne. Ko za ka yi sallar magariba kamar yadda wasu suke, sai mutum ya daga hannu, Allahumma inni nawaitu salatul maghribi iktida'an bil imami, bid'atun. Ba a lafasta niyya, ba a lafasta niyya, a cikin zuciya ne. To ya za a yi niyyar sallah? Abin da ya kamata ka fahimta, ita sallah fa tun daga fara alwalarka ka ƙulla niyyar sallah. Tahowanka daga makaranta ko daga gida za ka zo masallaci, ai niyyarka ta sallah ta ƙullu. Saboda inda wani zai tambaye ka ina za ka je, sai ka ce masallaci. Me za ka yi? Sallah. To ai niyya ta ƙullu. Da haka wannan kabbarar harama da ake yi, Kawai ana ɗaga hannun ne a halarto. In ka ɗaga hannu Allahu akbar, ana so me? Ka halarto ka ji cewa yanzu isha'i zan yi. Ka halarto ka ji cewa yanzu magariba zan yi. Kuma dama idan liman zaka bi, ai ka san liman zaka bi tunda a cikin jam'i kake. In kai kai ɗaya ne ma ka riga ka sani. Da haka maganar mutum zai tada sallah kaga yana ɗaga hannu yana haka, yana haka, yana lafazta niyya, wannan la ya juzu. Haka ta aikin hajji da umra da wasu suna kuskurewa su ce ana iya lafazta niyya. A talbiya ne ake lafazta ta, amma ƙulla niyyar aikin hajji da umra a cikin zuciya ne. Ina fata ana fahimta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya yi rubutu mai kyau akan wannan da bayani dangane da wato ƙudurce-ƙudurcen ɗan adam da ya kamata ya yi. A littafi ne mai kyau ƙwarai. Akwai littafin Addurar al-Mudiyya fi Ahkam al-Ikhlas wan Niyya na Salim ibn Eid al-Hilali, almajirin Sheikh Nasiruddin Albani, shi ma yana da kyau, ya kawo waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Sannan kuma dukkan wani aiki mai kyau, to ba a ce da wannan aikin aiki ne mai kyau sai in yana da niyya mai kyau. Anniyatu saliha bil a'malu saliha. Duk wani aiki mai kyau ana ce da shi mai kyau ne idan niyyar mai aikin tana da kyau. Haka kuma duk kyawun niyyar mutum, ku gane wannan, duk kyawun niyyar mutum ba ta mayar da aikin da yake na barna ne shi kuma ya zama mai kyau. Yanzu ba an ce mutum ya kyautata niyya ba, duk abin da za ka yi, ka yi kyakkyawan niyya, to an yadda. Sai kai niyya mai kyau, kana son ka yi wannan abin dan Allah, kuma sai ya waye gari wannan abin da kake yi bid'a ne. Kai da kyakkyawan niyya kai, amma kuma wannan abin bid'a ne. Me bid'a? Ba annabi ya ce ayi ba. Me bid'a? Baya cikin shari'a. Me bid'a? Kirkirarren abu ne. To dukkan niyyar mutum, to wannan niyyar taka kyawunta bai mai da wannan aiki naka ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Anniyatul hasana la taj'alul munkara ma'rufan. Kyakkyawan niyya ba ta mai da munkari ya zama kyakkyawan abu, ko kuma ta mai da albid'atu sunna. Kyakkyawan niyya ta mayar da bid'a ta zama sunna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka komin kyan niyyarka, sai in wannan aikin da za ka yi shari'a ta yarda da shi kuma ta so shi ai kuma ta amince ai. Kamar wani ya yi kyakkyawan niyya sai ya ce bari ya je ya kashe wani. Me yasa? Wallahi da kyakkyawan niyya, saboda ya dami mutane ne, bari in kashe shi. Kaga kisan kai bai da kyau, shari'a ta hana kisan kai. To ya za ka yi kyakkyawan niyya, ha? Ka ba ni sunan shi, kuma ka aikata munkari. Kamar mutum ya ce kai bari ya kyakkyawan niyya ya je ya sha taba. Me yasa? Wallahi niyyarsa tana da kyau, yana so ya bawa jikinsa abin da yake so ne. Anniyatul hasana la taj'alu al-munkar ma'rufan. Kyawun niyyar mutum ba zai taɓa mayar da munkari ya zama wato wai abu ne mai kyau wanda ake so ba. Allah sa ana ganewa. To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mu tsantsanta a cikin ainihin wato wannan hadisi. Kuma abu na ƙarshe shine duk wanda yake so ya je ya tarar da Allah a kiyama akan ayyukan da ya yi, Allah ya ba shi lada akan aikin da ya yi, to ya kamata ya yi ƙoƙari ya tabbatar wannan aikin fa ya yi shi ne dan Allah ɗin nan da shi yake ba da lada. Duk abin da ake yinsa dan Allah, sai ɗan adam ya juya masa niyya ya yi shi dan ɗan adam. Ko abin da ake yinsa dan lahira, sai shi ya canja ya mai da shi dan duniya, to kaga niyyar ta canja. To Allah baya ba da lada akan wannan aiki da ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba. Malam ya ce, wa an ummil mu'minina Ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت يا رسول الله، كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya ruwaito shi, haka Imam Muslim duk sun ruwaito shi. Hadisi ne ingantacce, babu ƙura a kansa. Manzo Allah ne ke ba da labari kamar yadda matarsa na Aisha, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, ta ruwaito. Ana ce da matan Annabi ummahatul mu'minin saboda Allah ne ya ce da shi wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Azwajuhu, matan Annabi, ummahatuhum, kamar iyaye suke ga muminai. Wannan dalilin yasa Allah ya haramta a auri matan Annabi, saboda ai mutum bai zai auri uwarsa ba. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, kada ku yadda ku auri matan Annabi bayan Annabi har abada. Ko sahabbai ko tabi'ai ko ma waye, Annabi duk matar da Annabi ya aure ta, to wani ba zai je ya aure ta ba, matuƙar matarsa ce ya tare da ita. Kamar yadda ba zai taɓa yiwa mutum ya auri mahaifiyarsa ba, kai ba zai ma yiwa ya auri matar babansa ba. To kuma ana ce da su ummahatul mu'minina saboda ganin girman su kamar iyaye. Duk ɗan arziki, duk ɗan kirki, duk ɗan ƙwarai, to yana ganin mutuncin uwarsa. To ba sai an maka wa'azi an ce ka ga mutuncin matan Annabi ba ai. Haka ne? Yawwa, duk mata in dai ta tabbata matar Annabi ne, in dai musulmi ne na ƙwarai, in dai musulmin ƙwarai ne, to yana ganin mutuncin matar Annabi kamar yadda ko fiye da yadda yake ganin mutuncin mahaifiyarsa. To wannan shine sirrin da yasa aka ce matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama iyaye ne, amma fa ga muminai. Sai dai wani kuma ya ce shi ba uwarsa bace, kamar yadda wasu ke zagin Aisha su ce su ba uwarsu bace ba, su zage ta ce su ba uwarsu ba ne ba. To kaga tunda kai ba uwarka bace ba, to ita ai uwar muminai ne kenan, kai ba mumini ba ne. Da haka wannan shine fiqihun cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi fa iyaye ne ga muminai. Kuma hakan sahabbai suka ɗauke su bayan manzon Allah ya bar duniya, aka mutunta su, aka ci gaba da ciyar da su da shayar da su da baitul mali. Duk shugaban da yake mulki to yana ware wani abu ana ciyar da matan Annabi, da shi ma ake ɗaukan su a kai su aikin hajji, a yi musu hidima, kuma ana riƙe su a matsayin iyaye. In an yi abu ba daidai ba suna faɗa a matsayin su na iyaye, kuma suka karɓi girman su, kuma Allah ya ba su girman a duniya gaba ɗaya. So duk mutanen kirki suna girmama matan Annabi. To shi yasa aka ce Ummul mu'minina Aisha, Ummu Abdullahi, Allah ya yarda da ita. Ita na Aisha, Annabi ya aure ta tana da shekara 6 aka ɗaura aure. Ta tare a gidansa tana da shekara 9, 6 bayan shekaru ta kai shekara 9 cif cif a duniya sai ta tare a gidan shi. A riwaya aka ce ta tare tana yarinya ƙarama. Ita kuma na Aisha, Allah ne ya tura wa Annabi hotonta a mafarki, mala'ika ya nuna masa ita ga ta a cikin zanin goyo. Aka ce wannan hadihi zaujatuka, wannan matarka ce a duniya da lahira gaba ɗaya. Bayan ya farka kuma ya gane cewa 'yar gidan Abubakar ne, da haka shi ya aure ta, kuma bata taɓa auren wani bayan shi ba. Annabi ya bar duniya na Aisha tana da shekara 18 cif cif ko 19 kwata-kwata, shekarar ta 18, kaga tana cikin yarintarta, kuma bata taɓa haihuwa ba. Ka duba duk ƙaunar da Annabi yau na Aisha, duk shekarun da suka yi Allah bai kaddara masa haihuwa ba, kuma budurwa ya aure ta. Wannan kuma wani tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda ya ga dama yake tsara abinsa, kuma la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah dan me. Yanzu ka duba shekara 9 ya tare a gidanta, ta yi 10, ta yi 11, ta yi 12, har shekara 18 ko ɓari ba ta taɓa yi ba, kuma Ba a damu ba, haka Allah ya riga ya kaddara. Har ta koma ga duniya na ga lahira, Nana Aisha ba ta da ɗa. Wannan Ummu Abdullahi ma da ake faɗa, Abdullahi bin Zubair ne, ɗan gidan Nana Asma'u ne, ɗan gidan ɗan ƴar uwarta ne, ta yi alkunya da shi. To wannan shi kuma zai nuna mana haƙuri a rayuwa. Duk abin da Allah ya zaɓa ma kawai ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne, haka Allah ya so, kuma wataƙila yana nufin wani alheri ne a tattare da kai. Kamar misalin Allah ya ba wa mutane ido, kowa yana gani, kai kuma sai barka makaho baka gani. Ka yi haƙuri, kar ka ɗauka Allah ya tsane ka ne, baya son ka ne. A'a, wannan makantar ita ce alheri gare ka, don duk duniya ba mai son ka irin Allah. Allah ya ba wa ɗan uwanka kaza kaza kaza, kai kuma ya barka ga kanan kana cin wani yanayi. Haka Allah ya ga dama ya tsara. Kamar yadda Allah yake ba wa ɗa arziki da dukiya sama da ubansa, tun kafin a haife shi, tun kafin wataƙila a haifi uwarsa ma ubansa yake neman kuɗi, amma uban ya gama neman kuɗinsa har ya haife shi har ya girma, uban bai yi kuɗi ba, shi kuma ɗan yana zuwa duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. Haka Allah ya ga dama. Kamar yadda Allah yake mai da ɗa ya zama sarki, uba ya zama talaka, kuma ya je fada kuma ya gaishe da sarkin. Haka Allah ya ga dama yake, ba a damuwa akan tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wata rana manzon Allah yake ce da ita, yaghzu jayshun al-Ka'aba. Akwai lokacin da za a zo duniya wasu mutane za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba, wata runduna su ne jaysh, an gane ko, za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba. Su waye wannan rundunar? Malamai suna cewa runduna ce da ta zo don ta yaƙi Mahadi, lokacin da shi Mahadi ɗin ya zo yana neman tsari da ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bu'isat liqitalil Mahdi indama yu'awwidhu bil bait. Su waɗannan mutane a cikin wannan al'umman ne, ba wai wasu ba ne, kamar yadda ya zo a cikin riwayar Imamu Muslim. Akwai waɗanda suke cewa ai masu zuwa ɗakin Ka'aba, rusa ɗakin Ka'aba ɗin nan ne, ba su ba ne, ba masu zuwa ɗakin Ka'aba su rusa shi, wannan waɗannan Habashawa ne. To ba su ba ne wannan hadisin ake nufi. Ina fata ana fahimta. To annabi da yana ba da labari, Allah zai kawo lokacin da wasu za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba, tsaurin idansu zai kai ga za su yaƙi ɗakin Ka'aba. Fa idza kanu bi bayda'a min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Idan sun zo daidai wani wuri da ake ce da shi baida, kalmar baida wani wuri ne flat wuri haka, wurin da yake babu duwatsu, ba rami, ba kwazazzabo, shine baida. Kamar yadda ya zo a wata riwaya ta Imam Muslim, an ce bi baida'il Madina, eh haka aka faɗa a cikin riwayar. Wurin sananne ne shi baida ɗin, wani wuri ne tsakanin Makka da Madina. Suna zuwa daidai wannan gurin, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a kisfar da su, ba za su samu daman tinkaran ɗakin Ka'aba ba. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard khis, kalmar kisbarwa nitsarwa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, a tsaga ƙasa a nitsar da su gaba ɗaya. Allah ya ce zai halakar da su. Annabi ya ce Allah ya yi alƙawarin sai ya halakar da su daga farkonsu har na ƙarshen su. Sai ta ce ya Rasulullah, to me laifin a ce da na farkonsu da na ƙarshensu, har wanda ba su ji ba su gani ba kenan? Kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, ta yaya za a kisfe, ta yaya za a nitsar da, ta yaya za a halakar da na farkonsu da na ƙarshensu? Wa fihim aswaquhum, alhali akwai kasuwanninsu. In mun ɗauki wannan fassara, ko aswaquhum, akwai mabiya talakawansu wanda ba san hawa ba san sauka ba. Wa man laysa minhum, wanda ba sa cikin wanda suka yi niyyar su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba. Yaya za a ce Allah zai halakar da su, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda ya gani da wanda bai gani ba, da mai wannan niyyar da wanda bai da wannan niyyar? Annabi ya ce ke yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, na gaya miki sai an nutsar da, sai an halakar da na farkon su da na ƙarshen su din. Summa yub'asuna ala niyyatihim, amma a kiyama idan Allah ya zo zai tashi kowa ne akan niyyarsa. Wanda ba niyyarsa ba ne ya yaƙi ɗakin Ka'aba, to Allah ba zai masa komai ba, sai ya fitar da shi, sai ya sa shi a gidan aljanna.
Wanda kuma niyyarsa ne ya yaƙi ɗakin Ka'aba ɗin, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai halakar da shi. Hadisin Bukhari ne da Muslim suka ruwaito shi. To, cikin abubuwan da za mu ƙaru, kalmar aswaq. Malamai suka ce aswaq, wasu suka ce kasuwanni. Na'am, kasuwanni, taron kasuwa. In mun ɗauki wannan fassarar, kaga akwai wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai sai dai ya ji an kashe shi. To wasu malaman hadisi suka ce gaskiya kuskuren masu riwaya ne, kwata-kwata a cikin hadisin ma babu kalmar kasuwa, kuskure ne na masu riwaya. Dan duk wuraren da shari'a ta ce za a kisfar, to banda kasuwa a ciki. Yawa, amma dai ana nufin mabiya, wanda suke mabiya su ake nufi, wanda ba masu hukunci ba, wanda ba masu mulki ba. Suƙa kenan, su ne aswaqun. Aswaq jam'i ne na suƙa kenan. Mahallin shahid, yub'asuna ala niyyatihim, daga kabarin su Allah zai tashe su akan niyoyinsu. Wa yuhasabuna ala maqasidihim, sai a yi musu hisabi akan wato manufofinsu. Fa yujazuna bi wato hasabiha, sai a musu hisabi a bisa gwargwadon niyansu. Sai a bambance tsakanin wanda aka yi mai tilas da wanda yana so daman ya zo da sauransu. Wannan sai yake nuna maka cewa idan Allah ya kaddara wani abu na mutuwa ya faru, kamar misalin wani ya je wucewa ta wurin da ake shan giya, Allah kiyaye, sai aka tada bom, kawai duk suka mutu. Aka zo binnewa, aka hada da shi ɗan giyan da shi musulmin ƙwarai da wanda ba ya shan giya. To kar wani ya zo ya ce, a ai wani ya yi asara, ya shiga uku, a cikin yan giya ya mutu. Yub'asuna ala niyyatihim. Wataƙila wucewa ya zo, wataƙila gyaran wuta ya je a wani shago, wataƙila wani ne ya kira shi zai karɓi saƙo, wataƙila, wataƙila. Da haka dan mutum ya mutu a cikin mutanen banza, in dai ba ya je da niyyar yin aikin banza ba ne, to wannan abun ba zai yi tasiri a kansa ba a kiyama idan Allah ya tashe shi a kabarin shi. Saboda wannan hadisin, yub'asuna ala niyyatihim. Zai iya yiwa mutum ya shiga cikin motar mutane waɗanda 'yan shaye-shaye ne, ko ɓarayi ko 'yan fashi, bai sani ba, a je duk a buɗe musu wuta, wataƙila jami'an tsaro su biyo su, shi bai san cewa motar 'yan fashi ya shiga ba, a je a buɗe musu wuta duk a harbe su gaba ɗaya. Kar wani ya ce ai tunda aka kashe shi da 'yan fashi, to shi ma dai zai tashi ne da 'yan fashi. A'a, yub'asuna ala niyyatihim, ai bai sani ba kuma ba niyyar sai je wannan fashin ba. Kenan zai iya yiwuwa mutum ya faɗa cikin wani yanayi, ya haɗu da mutanen banza a wajen mutuwarsa. To abin da Allah yake dubawa niyya. Kuma za ka iya ganin wani mutum, kana ganinsa ganin banza, ka rena shi, baka ɗauka ɗan adam ne na ƙwarai ba, amma abin da Allah yake dubawa fa niyya. Abinda Allah yake dubawa niyya. Allah bai zai kama mutum da abin da ba niyyar shi ba, musamman idan ya je wannan gurin ba wai da niyyar ya aikata wannan barna ɗin ba. Da haka ‘yan uwa, abin da hadisin ne yake nuna mana, kyautata zato wa ‘yan uwanmu, a kyautata zato wa ɗan uwa. Kuma duk mutumin da baka san meye ƙarshensa ba, to kada ka yi hukunci a kan shi. Ba mamaki yanzu wani ya je wata ƙasa ta kafirai ko wata lardi ko wani jiha na kafirai, a can yake kasuwanci, yake mu'amala, amma wallahi sallar dare ba ta wuce shi, sallar darensa ba ta wuce shi, azuminsa na nafila baya ainihin wato baya wuce shi, sadaka, aikin ƙwarai, amma kuma yana cikin mutanen banza. To kada wani ya ce ai dan ya mutu a wannan garin ko ya aikata kaza, ya aikata kaza, ba ni sunan shi, ai shi mutumin banza ne. A'a, wataƙila larura ce ta ajiye shi a wurin. Allah sa yan uwa suna ganewa. Daga cikin abin da hadisin yake koya mana, yana nuna mana muhimmancin at-taba'udu an ahli dhulmi wa tahdhir min mujalasatihim wa mujalasati al-bugha. An so musulmi ya nisanci azzalimi duk inda azzalimi yake, duk mabarnaci, to kar ka yadda ka zauna inda yake, ka nisance shi, saboda kar a zo uƙubar da za a yi masa kai ma ta shafe ka. Duk inda ka san wuri ne na ta'adi, Duk inda ka san wuri ne na saban Allah, duk inda ka san wuri ne da Allah yake fushi da masu aikata irin wannan ɗabi'ar, to ka yi ƙoƙari ka nesanta kanka da zama a cikinsu ko mu'amala da su iya daidai gwargwado, sai dai in larura, amma ba wai a zaɓinka ka je kana zama cikin mutanen banza ba, don kuwa zai iya faruwa masifar da ta shafe su ta shafe ka, ko da ba mutuwa ba ne ba, azabar duniya. Yanzu da yawa lokacin da aka yi rikici a ƙasar nan na Boko Haram, rikici na 'yan ta'adda, rikici akan kaza, akwai waɗanda ba san hawa ba san sauka ba, amma duk an kashe su malam. Ka san me ya jawo? Wala Allah suna abokantaka da wasu masu wannan ɗabi'ar, ko kuma sun zauna. Akwai wanda shi zuwa yayi ma bai ma sani ba, kurin ya je ya zauna a majalisin da suke zama, dandalinsu. An je an yi wata barna, aka kawo samame. Su duk da suka san cewa za a kawo samaman, duk suka gudu. Shi kuma ya zo ya zauna yana jiran abokanan hira, shi hira ta kawo shi. Da haka da aka zo aka kama shi, ba irin bin da ba a yi ba, daga ƙarshe harbe shi aka yi. Kuma kowa ya yarda cewa mutumin kirki ne. Da haka a mu'amala da mutumin banza zai iya jawo maka masifa a nan duniya, ka sha wahala, amma a kiyama yub'asuna ala niyyatihim, za a tashe ka akan niyyarka. Harkar kasuwanci, duk wanda ya san wane wane bai da hali mai kyau, yana da ɗabi'a mara kyau, to kar ka yi mu'amala da shi, ka nesanta kanka da shi. Saboda in har kana mu'amala da shi, to tabbas wata masifar idan ta shafe shi sai an zo an hada da kai ta wajen bincike, kuma ba lalle ka iya fitar da kanka ba. Wallahi malam, akwai mutanen da a yau suna cikin gidajen kurkuku, wasu suna kirikiri, wasu an ɗaure su sun zama lifers, amma wallahi ba laifinsu ba ne, kawai an same su da mai da mutanen banza. Wani kaya ya je ya saya, ashe kayan sata ne, an yi wata muguwar sata, ana bincike, ana bincike, ana bincike. Shi kuma ɗan kasuwa ne mai neman riba, ya ga kaya mai sauƙi ya je ya saya. Tun da ya sayi wannan kayan aka je aka rufe shi, har yanzu ba a san ina yake ba. To shi yasa taka tsantsan da gane waye ne wane kafin na mu'amala da shi yana da muhimmanci. Ko da kana da kyakkyawan niyya din, in an kashe ka tabbas Allah zai tashe ka akan kyakkyawan niyyanka, amma kuma a nan duniya alal akalli ka jefa iyalinka cikin wahala. Kana ɗan kasuwarka, kana ɗan mu'amalarka, kana ɗan makarantarka, kana ɗan harkarka, ka je ka shiga alaƙa da mutanen banza ko wasu criminal masu abubuwa marasa kyau, ka je kake abokantaka da su ko kake zama tare da su, alƙalli ka jefa iyalinka cikin tasko, ka jefa babanka cikin damuwa. Kana yaronka ƙarami matashi, kana da sauran shekaru, wataƙila ka shekara 40 nan gaba, 50, da ku za a dama duniyar, da ku za a kaza, ka jawo kanka bala'in da wala Allah ka ƙare rayuwarka gaba ɗaya a kurkuku za ka yi. Malam, ka san akwai wanda zai shekara sama da shekara 50 a kurkuku? 50 akwai su. Ko a zo yafewa ma bara a hada da kai ba. To kar mutum ya je ya shiga cikin matsala, a kula da kyau. Kuma duk hanyoyin da mutum zai bi ya kare kansa daga fadawa cikin matsala, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Ba a so musulmi ya zama dolo, ba a so musulmi ya zama gaja, ba a so musulmi ya zama bai da basira. Ba daidai ba ne. Ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya tsare mu dukkan abin da zai dame mu. Da haka ba a son zama da mutanen banza, ba a son zama da masu saɓo, ba a son zama da 'yan ta'adda, ba a son kuma alaƙa da su. Yanzu wani zaka ga harkar kasuwanci, ya san wani ɗan ta'adda ne, ya san wani criminal ne, amma zai ba shi kuɗi masu tsoka wajen kawo masa kaya. Kayan da ana sayar da shi bai fi 200,000 ba, kai an siye shi naira 750,000, ka je ka kai. To ranar da aka cafke ka kuma zancen ka ya ƙare. Wannan ribar da kai ta ci sai an kashe ta gaba ɗaya, baka iya fitowa ba. Da haka mu kula, kwaɗayi da neman duniya da zarmewa kar ya je ya samu mu je mu jefa kanmu cikin matsaloli da ainihin wato tashin hankali. Sunan ka fa idan yayi ɗaya da na criminal, wallahi ko a airport in aka cafke ka, kafin ka fita wallahi tallahi zaka sha wahala. Wani tafiya ya gama haɗa kayansa da komai, mutumin arziki, mutumin kirki, an zo airport kawai sai DSS suka tsaye da shi, sai immigration sai aka tsaye da shi, ana duba passport, ana duba shi, ana duba suna. Sunan ne fa ya so yayi iri ɗaya, ba iri ɗaya bane, amma ya yi kama. Wallahi yana kallon jirgin nan ya tashi, ya ce jama'a ina da booking ɗina da komai. Suka ce ba inda za ka je.
Ka yi ƙoƙari ma Allah ya sa ka fita tukunna. Malam, mutumin nan aka neme shi aka rasa, sai da suka ɗebi watanni suka tabbatar anya ba shi ɗin ba ne. Sannan duk harkar da ya shirya zai je ta riga ta rushe masa gaba ɗaya. Haka wannan bai san hawa bai san sauka ba. Haka ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan ba a son taimakon saɓo. Hadisin yana nuna mana kada mutum ya shiga cikin ribibi ya taimaki masu ɓarna. A'a, ai kaga an nuna cewa za a kisfar da na farkonsu da na ƙarshensu, wanda suka yi zamani a lokacin ma da wanda suke tare da su a wannan lardin, duk an halakar da su. To kaga ya za ka je ka shiga cikin mutanen banza ka yi tarayya da su? Ka je ka shiga cikin 'yan wiwi, kai baka shan wiwi. Ka shiga cikin 'yan neman mata, kuma kai ba mata kake nema ba. Ka shiga cikin barayi da kai ake suke hirarsu na sata, ka ce kai baka sata. Me ya kai ka zama da su? Ai duk wanda ka ga ba na ƙwarai ba ne, to ya kamata ka ainihin wato nesance shi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari da gaibu. Me gaibu? Abinda Allah ya nuna masa. Ai wannan abin bai faru a zamanin sa ba. Wannan yana cikin masailul iman allati yajibu i'tiqaduha, wanda ya zama dole dole ne mu yi itiqadi, mu yi kuduri da shi. Sannan Nana Aisha ta yi magana a nan cikin hadisin cewa yaya za a samu wuqul azab ala man la iradata lahu fil qitali? Yaya za a yi azaba ga wanda shi bai yi niyyar ya yaƙi ɗakin Ka'aba ɗin ba? Yaya za a yi haka? An samu maganganun malamai ƙwarai dangane da sharhin wannan hadisi, amma abinda malamai suke cewa, ai sunnar Allah ne idan ya zo saukar da azaba yana saukar da ita gaba ɗaya ne. Sau da yawa in Allah ya zo saukar da uquba gaba ɗaya ke saukarwa. Shi yasa Qur'ani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinar da idan ta zo sauka ba wanda suka yi zalunci kaɗai a cikin ku za ta shafa ba. Idza jaa al-bala'u ya ummu salihu wat talihu. Idan bala'i ya zo yana gamewa da mutanen kirki da na banza. Da haka ku ji tsoron laifi, ku masu laifi 'yan tsirari da za ku jawo fushin Allah da in ya saukar da azaba za ta shafi kowa. Kaga fitina ce, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi wanda suka yi zalunci kaɗai a cikin ku ba, zai gama kowa da kowa. Amma summa yub'asuna ala niyyatihim, a kiyama kuma Allah zai tashi mutane a bisa me? A bisa niyoyinsu. Wannan yana nuna mana hadarin 'yan tsirari a cikin mu su rinka barna, su rinka ta'adi, wani ya je ya jawo wani. Yanzu duk inda ka ji kunci a rayuwa, ko ka ji wata azaba a rayuwa, ko ka ji wata wahala a rayuwa, wallahi wasu ne suka jawo wasu. Abubuwan da Allah yake fushi da mutane, tsadar rayuwa, rashin albarkar kuɗin kashewa, duka wannan rashin albarkar ruwan sama, ita zuba, ita zuba, ita ta'adi, amma daga ƙarshe a zo a girbi amfanin da bai kai ya kawo ba. Ko a yi ruwan da farko yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, ƙarshen damanar kuma sai Allah ya riƙe ruwan, duk amfani yayi yaushi ya ƙone. Ko kuma a yi ruwan a wani ɓangare a ƙasar, a yi ta ruwa, a yi ta ruwa har yayi yawa, wani gurin kuma amfani ya rinka ƙonewa. Kamar yadda a yanzu ɗin nan, yanzu kun ga dai muna cikin ruwa, kun ga yau an yi ruwa ko? To wallahi ko awa ɗaya ba za ka yi ba a nan jihar Kano, akwai dajikan da wallahi yanzu haka amfani ƙonewa ke. Ɗazun nan wani mutumin ƙauye kira ya ce, malam, ana ta ruwa a birni, mu kuma ba ruwa. Masara tana yaushi, ta ɗaga, ta fara fidda kai, amma wallahi tana bushewa. Kaga dawa, duba fa damana nan yanzu, kaga ana cewa August, amma wallahi Allah ya riƙe ruwan a wani guri. Wani gurin kuma yana nan ana ta tsoratar mutane, jiha kaza za a yi ambaliyar ruwa, ruwan an sake shi yayi yawa. Duka irin wannan abubuwan da suke faruwa, kaga ana ruwa a nan BUK New Site, ka je Mandawari ba a yi, kaga ana ta duk wannan fa yana da alaka ha da irin ɗabi'u da halayen da muke da shi marasa kyau. Allah yake jaraba mu akan abubuwa. Kuma matuƙar damanar mutane ba ta yi kyau ba, to akwai wahala. Yanzu kowa yana kukan tsada, haka ne ko? Lalle rayuwa ta yi tsada, yaro ƙarami ma ya san rayuwa ta yi tsada. To bayan tsadar rayuwar nan kuma a zo a wayi gari damana kuma ta ƙi kyau, ina mutane za su je? Wani babban mutum ya ce, malam, ina baka shawara. Na ce to yalla bai. Ya ce wallahi duk inda ka samu 50,000, ka je ka ware 20,000 ka sai abinci ka ajiye a gidanka.
Ya ce kaga Najeriya nan inda ta tunkara, Allah ne barwa kansa ne. Wallahi jiya babban mutum ne. Na ce Allah ya laɓa. Ya ce wallahi malam, kuma duk masoyinka ka gaya mai. Na ce ni ma zan faɗa a karatu, muna dai fatan alheri. Ya ce duk wanda ya samu dama ya samu hali ya tanadi abin da zai ci, saboda ana ta kukan ba a jin kukan, kuma abubuwa fallewa suke ba a ma damu ba. Wanda yake cikin wadata yana da abin da zai je, wanda kuma me yake cikin talauci shi yake fama. Yau abin hawa ya gagari mutum, abin hawa. Wani babban mutum malam ya zo ya je yan kura da rigarsa malam da shadda, ya sha shadda malam, ya shiga motar haya. Wani ya dan zungure shi ce kai ka kalle ni da kyau fa, yau ce ta kawo ni nan gurin, kar ka ɗauka ko kaza ne. Ya ce wallahi mota ta uku a garin nan, amma na buga misali da in hau mota ta in zuba man 50,000, 40,000 da kaza ta kai ni ta dawo in daɗa zan kashe wajen 90,000. To gwanda in hau motar haya da zan kashe naira 6,000, 7,000 in je in dawo. Shi yasa na ajiye motar. Kar ka ɗauka talauci ne kawo ni nan, wallahi ina da mota. Ya ce kuma garin da zan je ina da mota a gidan gona na, ina da kaza, ina da kaza, amma can ɗin ma ba zan hau ba, a daidai sahu zan rinka hawa saboda canjin rayuwa. Ka duba yau abin da ya fi ƙarfin mutane, abin da ka fi ƙarfin shi ya fi ƙarfin ka. Wani ɗan sai da mota yake ce, ya ce malam wallahi yanzu kasuwar mota tana nan ana ta ɗiban manya-manyan motoci masu shan mai ana gwajen su arha ba a ma siya. Ko a nan gurin wallahi akwai mutanen da sun ajiye motar su ta hawa, suna hawa babur, sun sai babur suna hawa, sun kwammace su hau babur. Wace irin rayuwa ce wannan? To ban yi maka maganar abinci ba. Yanzu mutane fafur ɗinsu in dai mutum ya tsire ya samu abin da zai ci da rana da yamma to alhamdulillah. Wata mata aka samu cikin makota malam ta je ta saci tuwo. Yanzu a ƙasan nan a arewa a ce wai mace ta saci tuwo, wallahi tuwo ta sata. Magariba ta yi, ta ji ƙanshin tuwo yana bugawa, ta ji miya tana bugawa, sai ta suri bokitinta, bokiti na ɗiban ruwa. Tana zuwa ta faki matar ta shiga sallah mai tuwon, ta ɗauki tukunyar gaba ɗaya ta kife ta a cikin bokitin, ta ɗauko tukunyar miyar ita ma ta kife, ta ja bokiti ta gaba, hayya hayya kayya kayya aka bi ta. Sai gashi ta ɗaure fuskarta, ana duba sai aka ashe matar makoci ce. Me ya faru? Ta ce wallahi yau mun kusa sati ba mu ɗora ba a gidan nan, yunwa ta ishe mu, ni ba ɓarauniya ba ce, wallahi yau ta sa ba yanda zan yi. Tuwo, mutum ya saci tuwo. Idan ana bayanin irin halin da ake ciki, wanda ba su, wanda ba san wato wanda ba su da alaka da talakawa ko ba sa kusa da talakawa ba sani ba. Abin da bai kai ya kawo ba ya fi ƙarfinka. Fasad ya yi yawa, barna ta yi yawa, ana saba wa Allah, ba a tunanin cewa Allah yana iya uquba. Idan Allah ya ga dama kafin ya maka uqubar sa a lahira zai iya sa maka dan adam ya ta gana maka azaba, ka yi ta kuka kuma zai ji kukanka ba. Dan adam kaɗai zai iya gasa kai mai da kai ka ɗau sai ce wallahi. To wannan duk yana cikin wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wani yayi sallah, wani ya ci halal, wani yayi kasuwancin sa na halal, bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba, amma an jawo mai bala'i, an jawo masa bala'i. Me ya faru? Wasu ne da suke da laifi Allah yake yin fushi, in ya saukar da bala'i sai ya shafi kowa. Yanzu tsada akwai wanda bata shafa ba, ba wanda bata shafa ba. Kaza akwai wanda kaza. Tafiya yanzu ta gagari mutane. In ka bi titunan ƙasar nan wallahi wani gurin zaka ɗauka kamar fashi ake a hanyar. A'a, ba a hawa motar ne yanzu sai da larura. Duk wanda ka gan shi a tasha ko ya buga motarsa ya zuba mai, to larura ta da shi kawai. Yanzu hatta ga ya ɗaurin aure a yi mota 20 a tafi, wa zai, wa zai? Ba a yi. An gasu, ba a ma fara gasuwa ba tukunna. Allah kiyaye mu. Da haka yan uwa mu koma ga Allah. Duk abin da kuka ga ya same mu to mu koma mu dai. Allah ya ce mana fafirru ila Allah, ku koma, ku gudu, ku gudu, ku gudu, ku tafi zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, lalle ni mai gargaɗi ne a gare ku dangane da Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. To a nan gurin sai malamai suka ce eh, sunnar Allah ne in ya zo saukar da azaba yakan saukar da wanda ya shafa da wanda bai shafa ba, amma a kiyama Allah yana bambancewa ainihin wato mai niyya mai kyau da mummuna, da mai mummunan niyya.
Ya tabbata a cikin ayoyi na da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan hukunci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum. Allah ce wattaba alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimina wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura bi zulmin wa ahluha muslihun. Kaga a wannan ayar ta cikin Suratu Hud, Allah ya kwadaitar ya kamata a samu wasu kaɗan ulu baqiya a cikin ku waɗanda yanhauna anil fasadi fil ardi, suna hana ayi barna. Allah yana son a samu masu hana ayi barna, kada a bari ayi zalunci, kada a bari a saba wa Allah. Duk abin da zai kawo fushin Allah daga gwamnati har zuwa talakawa, in dai wannan abin Allah baya son sa, to kada mai mulki ya ce shi ba shari'ar musulunci yake yi ba, da haka zai bari a jiharsa ko zai bari a ƙasarsa ko zai bari a lardinsa ko zai bari a gundumarsa a aikata abin da zai fusata Allah. Idan Allah ya yi fushi kuma, to bala'in zai zo ya shafi kowa ne da kowa. Ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ard, a samu wasu wanda za su yi hani akan ainihin fasadi a bayan ƙasa. Allah ya ce sai kaɗan mimman anjayna minhum, daga wanda muka kubutar daga ciki. Kaga nan Allah yana nuna mana muhimmancin samar da masu hana barna a cikin al'umma. Kuntum khaira umma, khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Ku ne mafiya alkhairi a cikin al'umma da Allah ya fitar da ku. Sifofinku na ƙwarai, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkari, kuna hani akan munkari. Duk shugaba a ma'aikata, duk abin da yake munkari ne, mummunan abu, Allah baya so, to yayi ƙoƙari kar ya bari a yi a lokacin mulkinsa. Ko da bai fito directly ba, to yayi ƙoƙarin da zai murkushe ya hana wannan abin tasiri. To amma mutane idan sai rufe, sai su ce a mutane su yi abin da suka ga dama, ni daman ba na zo ne in kare muku addinin ku ba. Me amfanin mulkin da mutum zai bai kare mutane addinin su ba? Me amfanin mulkin da sarautar da mutum zai bai kare mutane al'adunsu da ɗabi'unsu na ƙwarai ba? A samu mutane suna lalata unguwa, barayi sun yawa, 'yan shaye-shaye, ana tsare 'yan mata, 'yan sace-sacen waya, duk unguwa an lalata ta, babu security, ba aminci. Yarka bata isa ba budurwa ta fita da magariba, matarka bata isa ta tafi asibiti ba sai wani ya bi ta ya latsa ta, kuma ana kallon su suna yin abin da suke yi. Yayin da Allah ya zo saukar da bala'i sai ya shafi kowa, hatta limamin da yake sallar dare yake kuka, in bala'in ya zo shi ma sai ya shafe shi. Masu mulki su kuma su suka fi kowa ai wahala yayin da ƙasa ta zama ba zaman lafiya. To ku auna ku rubuta ku gani, da yawa daga cikin abubuwan da yake damun mu a yau, wallahi nake gaya muku, wasarere da dokokin Allah da ake yi, da ko in kula da kiyaye dokar Allah, da yin abin da zai fusatar da Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu a tarihi fa malam, tauye mudu kawai wata al'umma ta sai da Allah ya hana su ruwa shekaru. Tauye mudu, me tauye mudu? Ka zo auna shinkafa ka rage, me tauye mudu? Ka zo ainihin auna dawa ka rage, me tauye mudu? Ka duka za. Amma yau ka duba tauye mudu, me leda fiwa wata, mai sai da ruwan fiwa wata ya iya tauye mudu. Ruwan na Allah ne, a rijiya bohol ya tono shi, amma Allah sai ga wani fiwa wata dan birit dan ƙarami kamar a jefe ka da shi, kowace riba zai ci. Mai sai da shinkafa so yake ya raga, mai sai da gari so yake raga, mai injin nika talaka wai ya iya inda zai fasa gindin injinsa yana maka nika kyar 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 kyar, rabin garin ka yana zubewa, ya haɗa maka da dusa da gari. Duka ba muna yi ba. In mai noma ne shi ma ka bashi noma sai ya cuce ka. Wai yau wai a rasa waye mai amana, kowa yana tsoron kowa, ba wanda kake jin zaka bashi aiki ya maka daidai. Kowa wai so yake ya same ka kawai, ya ga gabo ne kawai ya kifar da kai. Gidan mai fa zaka je ana alaji alaji na nawa za a zuba, kana nan alaji kai kana cikin mota samun na 20,000, ashe ya zuba wa wani na 7,300, sai kawai ya ɗora maka far.
Tana yi 20 sai ya ce Alhaji zai ka leƙa. Kaga kafin ya fara zuba ma bai ce Alhaji zo ka leƙa ba, amma bayan ya zuba akan na 7,000 ya ɗora maka, duka duka man da ya zuba ma na 13,000 ya sama, kuma zai karɓi 20,000. Wannan fa shine wai har murna ake ka, ai wani ya samu alheri, ai wani aikin gidan mai yake yanzu ya fara gini, wallahi wani aikin gidan mai yake, kaga ya sai sabon lifan babur dan 700,000, ka ai wani yana samu, ai kai wani kasuwa tana da akwai yan murna lita akwai. Malam, rashin gaskiya a tattare da mutanenmu malam bere lissafu ba. To ba dole mu gamu da bala'i ba, ba dole mu gamu da yunwa ba, ba dole mu gamu da talauci ba, ba dole abin da muka fi ƙarfin sai fi ƙarfin mu ba. In kai wasa wallahi azim in gaya maka, ko Nijar nan in ta samu seti, wallahi ba mamaki sai ka hijira ka koma Nijar, in dai ba wani gyaran Allah muka samu ba. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, shugabanni ku ji tsoron Allah, ku yi mulki na gaskiya, ku yi mulki na gaskiya, ku ji tausayin talakawa, ku taimaka wa ƙananan ma'aikata, ku taimaki, ku ji kukan masu kuka. Mutum ya zo ya rufe idonsa kirif, ana kuka bai san ana kuka ba, babu tausayi, babu jin ƙai. To matsalar shine malam, in yunwa ta yi wa mutane yawa, in talauci yi wa mutane yawa, to za a samu ƙarin 'yan fashi ne da makami da ɓarayi. Shine damuwar. Amma in mutane suka samu walwalar arziki, ana noma, ana kasuwa, ana hada-hadar kasuwanci, je ka dawo, ana buɗe shaguna, ana abuwa, to za ga mutane busy suke, ba su damu da su je su ɗauki kayan wani ba. Amma mutum ya fita ya yi zage-zage bai samu ba, kuma ya ga maƙocinsa ya zo da ledodi ya shiga gida, ai sai dai ka ji shi a saman kwananka da daddare in ba ka yi da gaske ba. Allah gyara mana halin mu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idha istunfirtum fanfiru. Muttafaqun alayhi. Wa ma'anahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar al-islam islami. Nana Aisha ita ta ruwaito mana wannan hadisin kuma du tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu hijira bayan fatuhu Makka, bayan an buɗe Makka to babu wata hijira daga Madina zuwa Makka ko kuma daga wani gari zuwa Makka, a'a, da sunan hijira tunda an riga an buɗe a Makka, wannan daga Makka zuwa Madina kai afwan, daga Makka zuwa wani gari babu wannan, walakin jihadun wa niyya, sai dai akwai jihadi har duniya ta tashi, akwai jihadi kuma akwai niyya. Allah yana so ai niyya mai kyau. Wa idza stunfirtum fanfiru, idan aka ce ku fito ku zo ku yi wa Allah aiki to ku fito. Ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil. Idan an ce ku fito ku fito, abin da ake nufi kada mutum ya sakaci wajen fitowa ya aikin Allah, ya fito ya jihadi, ya fito ya taimaki wani. Abinda ake nufi da jihadi, yin wani aiki don tsayar da kalmar Allah, ba wai aljihadi bisinan kaɗai ba, ba jihadi ta takwabi kaɗai ba. Da'awa jihadi ne, taimakon talaka jihadi ne, ciyarwa ma jihadi ne. Ko a Hausa ma kana cewa ka aiwa ne yana jihadi, abinda ake nufi yana ƙoƙari wajen taimakon wato mutane. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi da Muslim suka ruwaito shi. Wannan kuma yana nuna mana da an yi hijira daga Makka, an yi ta fita, ko annabin ma ai ya fita daga Makka ya je Madina. Me yasa aka fita daga Makka? Na Makka a nan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a nan aka yanke masa cibi, kuma a nan ne wato Masjidil Haram yake. Amma Makka ta zauna a hannun kafirai, ta zauna a hannun makiya Allah lokacin da aka hana manzon Allah sakat. Ya yi rayuwar da wallahi kiran sallah bai isa yi ba a Makka. Wannan Makkan da kuke gani, an yi lokacin da wallahi musulmi bai isa ya ce Allahu akbar a Makka ba, ba isa ba. Wane mutum? Gaba ɗaya kafirai sun yi dominate ɗinta. An yi lokacin da sai dai su shiga wani lungu su ɓuya, su kira sallah su ya su, su tada sallah su ya su. Akwai Shebi Abi Talib, ana ba da labari asira, annabi da sahabbai da su Sayyidina Hamza da su wayewa sai da suka shekara 3. Wallahi a tarihi gurin bai kai nan masallacin ba, wani lungu ne a Makka, haka suka tare da matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya shekara 3, ba wanda ya isa ya fita sai dai a ɓoye. Kasuwa da ake ci ba su isa su fita ba saboda su musulmi ne. Neman aure ba su isa su je su nemi aure a gari ba, gona su je ba su isa ba. Da dabaru da hikimomi suke ciyar da kansu, suke a mu'amaloli, saboda musulunci yana da rauni. Ana nan ana cikin wannan yanayi malam, sai ga wata rana kurin Sayyidina Umar sai ya je gidan kanwarsa.
Ita kanwarsa musulma ce, ta riga shi musulunta. Ka duba wani ikon Allah malam, kanwar Sayyidina Umar ta riga shi musulunta, ta auri musulmi. Tana ganinsa ta tsorata, ta ce to yau Umar zai zo ya mana ta'addanci. Sai ya ce da ita, ina Muhammadu? Ta ƙi ta gaya mai ina yake, ki gaya mai inda yake, yana rataye da takwabi. Sai ce to so nake na karɓi kalma. Aka gaya masa, ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa. A lokacin annabi suna rufe, suna zaune cikin zaman jimami. Dan Allah matasa masu kishin addini, ku rinka tuna irin waɗannan nassoshi, ku sani cewa duk abin da za ka yi wa musulunci sai in kana da iko. Idan baka da iko dole ka haƙura sai lokacin da Allah ya kawo zamanin wannan abu. Kuma ba dole ba ne ta dalilin ka kai ɗin nan yau sai kalmar nan ta ɗaukaka a zamaninka, a lokacinka. Ba mamaki ‘ya'yanka da jikokinka su za su ci moriyar abin. Kai dai ka faɗa, kai dai ka yi bayani. Amma mu ce mu yanzu sai mun yi, dole sai mun yi maganin kaza, ba a isa a mana kaza ba. A'a, ka duba ƙarfinka, duba mai ka mallaka. Baka da soja, baka da ɗan sanda, baka da bindiga, baka da abinci, baka da ruwa, baka da wuta, baka da kasuwa, baka da, baka da, baka da ka. Ya za ka je ka taro rikici baka shirya masa ba? Masana yaƙi cewa suke yi, ba a taro rikicin yaƙi sai mutum ya tanadi abincin shekara 100. Dan zai iya yiwuwa a shekara 50 ana yaƙi ba a daina ba. Duk inda aka fara yin yaƙi malam, Allah kadai ya isa yi determining yaushe za a gama yaƙin nan. Amma yanzu daidai ne mutum kurin saboda kishi ya je ya taro wani rikicin da bai shirya masa ba. In an rufe garinka, ina za ka samu abincin da za ka ci? Idan aka kashe ma wutar lantarki, ina za ka samu inda za ka yi mu'amala da asibitocinka da abubuwan da suka shafi lantarki? Kana da wutar sola da za ka yi a gidanka? Idan aka daina shigo maka da magani, magani kawai aka daina shigo da shi jihar nan, ya za ka yi? Mutuwa za a yi ta yi. Maganin hawan jini kurin a lokacin corona da na ciwon suga da aka rufe shaguna ba a yi, Allah ya bar wa kansa sanin mutum nawa suka mutu saboda maganin da suke sha ya ƙare. Kawai wani sai ce saboda kishin addini bari ya je taro wani rikici wanda bai yi lissafi ba. Ruwa kawai aka datse maka ruwa, ina za ka je ka ɗebo shi ruwa? Abin yana buƙatar lissafi. Da haka duk inda ka ga ana yaƙi, ba a san yaushe yaƙi yake ƙarewa ba. Talaka ya sha wahala, 'yan gudun hijira su gudun hijira, masu kuɗi su tsallaka su koma wasu ƙasashe su gudu. Da haka kada ku gayyato fitina, kada mutum ya gayyaci fitina, Allah baya son fitina. Sayyidina Umar ya kwankwasa, annabi ya ce a je a duba waye. Aka leƙa aka ce Umar ne. Aka kasa samun wa zai buɗe goban nan. Manzo Allah da kansa ya ce Hamza, Sayyidina Hamza ya ce je ka buɗe. Sayyidina Hamza ya ja takwabinsa ya ce yau idan Umar yana son tsohuwarsa ta yi naƙuda ta sake sabon haifan wani Umar, ya zo ya taɓa mu. Ya tafi da takwabinsa da shirin ko Umar ya zo ne zai musu ta'addanci a wurin. Amma fa ina gaya ma, da ba dan annabi ya ce a fita aje a buɗe ba, wallahi ba kowa ya isa tunkari Umar ba malam. Ƙarfinsa ya isa malam, fawa ne da shi na gaske. To amma annabi ya ba da umarni ya ce Hamza, ai akwai taimakon Allah tare da shi, tashi ka je ka buɗe. Ya je ya buɗe, ya kimtsa. Sai manzo Allah ya ce hadha Umar wa ghurbatul islam bayna ainihi, ghurbatul islam bayna ainihi. Yace ga Umar ya zo, ina ganin fuskarsa na ga ƙurar musulunci ne a fuskarsa. Wallahi Umar yana zuwa sai ce ya Rasulullah, ji'itu, na zo ne in miƙa wuya ka bani kalmar shahada. A wata riwaya Imamu Zahabi ya ce Umar, annabi ya daka mai tsawa ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu ya Umar ba ka musulunta ba. Dama annabi ya daɗe yana addu'a, Allahumma a'izz hadha ad-din bi ahabbi rajulaini ilaik ko bi ahadi al-umarain. Allah ka karfa wannan addinin ko da Umar ko da Abu Jahl. Ashe addu'ar annabi ne Allah ya karɓa. Kawai Umar ya yi kalmar shahada a gaban annabi, annabi ne ya bashi kalmar shahada. Malam kowa sai relax. Umar sai duba nan, ya duba nan, ya ce wai me ake a nan? Aka ce ai ku kuka hana a shiga gari. Ya ce ku tashi mu fita, Tashi mu fita mu tafi. Ya fita ya ja takwabi ya miƙe, ya ce duk wani kafirin da yake jin shi kafiri ne yau a garin Makka ya isa ya zo ya tsare mana hanya. Ya sa aka kewaye a gari. Ya ce daga yau kuma ya Rasulullah na ba da dama a kira sallah, a saka a kira a yi da ƙarfi a garin Makka kowa ya ji. Shi sa manzo Allah yake cewa mazilna ba mu gushe ba muna cikin kaskanci hatta aslama Umar, sai lokacin da Umar ya musulunta. Allah ta dalilin musuluntar Sayyidina Umar, Allah ya bawa musulunci power. A nan abin da nake so in ce da kai, ana iya samun mutum ɗaya wallahi samun sa jari ne a tafiya. Akwai mutanen da ya kamata a farauto su a zo a yi tafiya da su, ba wai a kore su ba. Amma wannan mai fiƙihu da'awa, mai fahimtar da'awa, mai gane karatu, wanda ya san meye duniya take gudana. Akwai mutanen da kada ka yadda kai faɗa da su, kai gaba da su, alal aƙalli a zauna lafiya. Ko bai shigo cikin ka yana taimakon ka ba, to ba kwa faɗa. Ba dan komai ba saboda siyasar tafiya. Barin dakata, suna ta nuna mun lokaci yayi. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓan harshe ina neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.